Mahalarta daga sassa daban-daban na faɗin ƙasashen Afirka ne suka taru a Jami'ar Kimiyya da Koyar da Aikin Kula da Lafiya ta Mohammed na Shida da ke yankin Dakhla a kudancin ƙasar Morocco, a wani babban yunkuri da aka gina ƙarƙashin haɗin gwiwar Gidauniyar Mohammed na Shida ta koyar da aikin kula da lafiya. Yunkurin, wanda ke da nufin cike gibin da ake da shi a ɓangaren ilimin kiwon lafiya a yankin, tare da samar da damammaki ga ɗalibai da ma ma'aikatan lafiya a yankin da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Gidauniyar ta Muhammad na Shida, wadda ta jima da kafa manyan ɓangarorin koyar da aikin lafiya a matakin jami'a, a yanzu dai cibiyar na da manufar dunkule dukkanin ƙasashen Afirka a Morocco.
Gamayyar ƙasashe kimanin kusan 28 ne suka taru a wannan ɗakin taro da ake gudanarwa a wannan birni na Dakhla da ke kudancin ƙasar Morocco, inda aka gayyato waɗannan masana domin tattaunawa yadda za a inganta wannan cibiya ta koyar da aikin lafiya a nan ƙasar Morocco.
A yayin taron, wanda ya shaida halartar masu ruwa tsaki a ɓangaren lafiya, ministan lafiya na ƙasar Morocco, Amani Toruwa, ya ce samar da cibiyar a ƙarƙashin jami'ar wata babbar dama ce ga yankin. Yana mai cewa ranar 23 ga watan Nuwamba ta kasance rana mai tarihi ga mazauna yankin na Dakhla.
L'académie fournira une formation de pointe adaptée aux réalités africaines et orientée vers les défis de demain. Le deuxième impératif, c'est l'innovation, et c'est l'innovation pour transformer.
Duba da irin yadda jami'ar ta tattaro wakilai daga wasu ƙasashen Afirkan, to ko ta yaya ayyukan wannan cibiyar zai taimaka? Kulle Majura Umara na ɗaya daga cikin mahalarta wannan taron.
Daga cikin shi akwai cooperation wanda za a yi hulɗa ce za a shinhiɗa da duk ƙasashen Afirka, amma wanda za su jagorancin kama a nan ne Morocco. Don ko a kowace ƙasa akwai delegate delegate wanda aka ɗauka don a samu a taimaka ta fannin harkar bincike na ilimi da fannin harkar karatu da fanni na asibiti da duk wani ilimi wanda zai iya sa a yi fannin ƙera magunguna ko na vaccination, don ya zamanto Afirka ta samu ta ci gashin kanta ba tare da sai an koma ana bara kowane lokaci ba, ko ba tare da sai an koma Turai ba a je nema ko a sayo ko a nema a yi wani roƙo.
Ƙwararru a ɓangaren lafiya irin su Farfesa Yakumba Kasama, tsohon ministan lafiya na ƙasar Gambia, ya bayyana cewa wannan taro ya kawo wata muhimmiyar dama ta haɗin kai tsakanin ƙasashen Afirka wajen inganta kiwon lafiya.
And all this is to encourage more ownership in the healthcare delivery, to create good leaders in the healthcare delivery, to make sure also there is also sovereignty so that Africans can own their healthcare delivery.
Ko baya ga yadda ake ganin cibiyar za su taimaka matuƙa wajen kawo ƙarshen wasu matsaloli da nahiyar ke fama da su, mutane irin su Olivia Rouamba, tsohuwar ministar harkokin wajen Burkina Faso, ta ce buɗe wannan jami'ar zai ƙarfafa haɗin kai tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka don magance manyan ƙalubalen kiwon lafiya.
A great opportunity to be seized because it gives room to African health experts to meet and to share experience, and also it gives opportunity for training for African students.
A yanzu dai za a iya cewa kafa wannan cibiyar zai jaddada muhimmancin haɗin kai na ƙasashen Afirka wajen ciyar da kiwon lafiya gaba, tare da baiwa matasa da ƙwararru damar shiga cikin tsarin da zai amfanar da dukkanin nahiyar, musamman ma a ɓangaren kiwon lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ibrahim Babangida, WTV.